Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bacala kashi na 3. Kayan kala biyu ne, atamfa sai kuma wani leshi da laushinsa kawai zai faɗa maka cewa mai tsada ne. Ɗinkunan sun yi kyau sosai. Matsala kawai ba Dini ba ne ya ɗinka mata. Inda Dini ne ba zai taɓa mata zip ta baya ba a tsakiyar siket ɗin, ta gefe yake mata. Kuma da yadda za ta motsa, bai taɓa buɗewa ba. Matsaloli biyu ne, ƙaramar shi ne tsayin yankan zip ɗin da ya sauka sosai, babban matsalar ƙaramin wando ne kawai a jikinta. Ita ba wanda siket take saka ba, yawanci gajerun wanduna ne kuma masu kama jiki. To da ta saka, sai ta ji siket ɗin atamfar ya wani matse ta har ba ta numfashin kirki, saboda an yi shafi ta ciki. Yadin da aka yi shafin irin mai kaurin nan ne. Dole ta cire gajeren wandon tana barin pant kawai. Gyale ne a jikinta, gyalen da ta san babu wani abu da zai rufe mata. Tsabar yadda ta kiɗime ma ta manta da ɗan kwalin da yake kanta, gaba ɗaya ta rasa abin da za ta yi, jikinta har rawa yake. Ga wannan tarin mazan da ta kula wasu hankulansu na kanta, ga mutanen da suke ta zirga-zirga. Dole ma idon wani ya kai kanta. Gashi shi kanshi wandon na ciki ba wani abu ya rufe mata ba. Zuciyarta da ke bata shawarar ta zinduma ihu take shirin biyewa kafin ta ji mutum a bayanta, ta kuma ji kamar wani abu ne ya rufa mata. Jin kamar hannuwansa yake shirin zagayowa ta ƙugunta ya sa ta yi saurin riƙe kuma menene yake ƙoƙarin ɗaura mata. Sai ta ga hannuwan riga ne, riga mai laushi. Cikin rawar jiki ta zagaya su tana ɗaura kafin ta juya kanta ta ɗan ɗaga shi tana saka idanunta cikin nashi da ya ƙanƙance yana mata wani kallo. Bata san shi ba, haka kawai ta ji ta fahimci wannan kallon, ta kuma gane ransa a ɓace yake. Kallo ne yake mata kamar yana shirin kifa mata mari. Kaifin kallon nashi ne sa ta sauke nata idanuwan babu shiri. Ji tai tana son ta faɗi wani abu da za ta kare kanta, don a ƙasan wannan ɓacin ran ta ga kamar har da tuhuma. Daman, ta dabirce tana rasa abin da take so ta faɗa. Kallon nata dai yake, ɗan ƙaramin tsaki ya ja, ta ji ƙarar tsakin. Ai siket ɗin tsoronki yake da zaki saka kanki a cikinsa ya ƙi buɗewa ko? Saboda baki da hankali wannan siket ɗin zaki saka ki fito da shi? Ta kalle shi daga farko ko ta ce idanuwan shi ta gani. Yanzu da ta ƙara ɗago kanta shi ɗin ta gani ga baki ɗayan shi. Dogo ne, kusan zai fi Kamis tsayi ma, amma Kamis fari ne tas, wannan kuma kai tsaye ba za ka kira shi da fari ba. Akwai wani abu a fuskar shi da kai tsaye ba za ta ce menene ba. Amma abin da ta gani ta san ko ta rantse ba za ta yi kafara ba, ɗan uwan Kamis ne. Babu wani abu kai tsaye da ya bambanta shi da mazan da za ka haɗu da su a titi yau da kullum. Muryar shi dai tana da wani irin zurfi da muryoyin maza da yawa suka rasa. Sai da ta sake kallon shi a karo na uku, ta ɗan ware idanunta. Rigar jikin shi mai ƙaramin hannu ce, kuma ta ɗan kama shi. Da alama ta sama mai dogon hannu ita ce ya cire ya ɗaura mata. Wuyansa take kallo, wasu zanuka ne layi-layi da bata ga farkonsu ba. Ƙarshen take nema. Inda za ta samu ya juya mata ga ko har ta baya akwai za ta so. Ga sunan sirara da suka yi wani irin sarƙaƙiya. Da ta ɗaga idanuwanta zuwa fuskarsa sai ta ga akwai. Ya ma aka yi bata kula ba da farko. Tun daga cikin kanshi inda gashi ya ɓoye farkon wannan layin, ta ɓangaren damarsa, layukan sun taho ne har kamar sun biyo ta cikin idanunsa guda ɗaya. Suka yi wata alama a gefen kuncinsa, sai ya mata kama da walƙiya. Tun da take a rayuwarta bata taɓa ganin wani abu irin wannan ba. Shi yana da duhu, layukan kuma sun yi wani irin haske sosai. Hasken da idan da kalar fata za ta auna shi, za ta ce kwatankwacin hasken zabiya. Tatu ne? Tambayar ta sabuce mata. Ganin yanayin da ke idanuwan shi ya sauya lokaci ɗaya sa ta ɗaga hannunta tana tattaɓa fuskarta, tana mishi alama da abin da yake fuskar shi take magana a kai. Ya ji tambayar da ta yi, ya gane abin da take nufi. Abin da bai gane ba, dalilin da ya sa ransa bai ɓaci ba. A karo na farko a tsawon shekarun da zai tana da wani yake ƙare masa kallo haka, kuma har ya haɗa masa da tambaya irin wannan, amma bai harzuƙa ba. Ko dai yanayin da ta yi tambayar da dukkanin gaskiyarta ne, sai ya girgiza kai yana ƙara jan wani ɗan ƙaramin tsaki, kawai ya raɓa ta ya wuce. Sai kiran wayar Kamis yake bai san inda ya ajiye ta ba da bai ɗaga ba. A gajiye yake saboda rashin wadataccen bacci. Har ya watsa ruwa zai kwanta ya kira shi ya ce wai zai karɓo masa saƙo a Hotoro. Ya aiko masa lamba wanda zai karɓi saƙon a wajensa. Sai da ya hau mashin ya je da nufin ya karɓa, mai mashin ɗin ya dawo da shi. Sai ya ga lemuka ne da ruwa sama da katan 15 kowannensu.
Gashi babu wasu kuɗi a jikinsa, bai fita da ATM ba balle ya cire. Layin ma da zai yi transfer ba a kan wayar yake ba, kuma ya dinga jera Kamis ɗin kira har huɗu bai ɗaga ba. Ya taho ya kusa gida Momi ta dinga kiran shi. Ya san ba wani abin arziki ba ne, shi yasa ya ki ɗagawa. Ganin ba daina kiran za ta yi bai saka ya ɗauka. Sai ko ta sauke masa wani zagi cikin kunne tana ɗora da lallai Faruku, ni zan dinga kiran ka ki ɗaga waya saboda iskanci? Zuwa za ka kai wa Taj magana ya kwashe min 'yan kan uban tantiran da ya kwaso ya kawo min ƙofar gida, kafin in kira 'yan sanda su tattara min su wallahi. Bai ce kuma ba ya kashe wayar kawai. Bai ma san me matsalar Taj ba da zai janyo wa mama babba magana. Ya shigo gidan da wannan ɓacin ran ya hango Zamzam a tsaye. Ƙaramin wandonta ya fara gani, ja, da abin da ya rufe mata ba wani mai yawa ba ne. Sai kuma cinyoyinta, baƙaƙen cinyoyinta da har ɗauka ido fata da ta lulluɓe su take. Ya ji wani irin abu ya diran masa, ya waiga gefe da gefe yana fatan shi kaɗai ya ga abin da ya gani, yana addu'a shi kaɗai ya ganta. Don kafin ya ƙarasa wajen ya cire rigar jikinsa, ya kuma ƙara saurin tafiyarsa. Ba tare da tunanin komai ba ya niyyar zagaye hannuwansa ne ya suturta mata jikinta ta hanyar ɗaura mata riga a ƙugunta. Da ta jiyo sai kawai ya ji yana son ya kifa mata mari. Anya tana da hankali? Ta san yadda take? Ko kuma ya ce ta ga yadda take? Me yasa za ta yi tunanin sakin waɗannan cinyoyin? Sai ya girgiza kanshi yana furta astaghfirullah. Ya za a yi ta saka jikinta a cikin wannan siket ɗin kuma ta yi tunanin zai ɗauke ta? Da ya tambaye ta maimakon ta amsa sai ta tsaya tana masa wata tambayar ta daban, kamar babu abin da ya faru, kamar zip ɗinta bai buɗe ba. Sai kawai ɓacin ran da ya bashi na wasu ‘yan mintuna ya sake dawo masa, musamman ma da a wannan lokacin ɗaya daga cikin makaɗan na ya kafa bakinsa a jikin wani ƙaho yana busawa, wani daban kuma yana tsakiyar taron yana wa kansa kirari. Gudu cinikin kare, daga ba kare ba sai dai doki, mai kiɗan maza kiɗan artabu, kowa ya san duka baya sa mu canza halinmu, ɗauri baya sa mu canza halinmu, ƙi gudu sa gudu amanar Taju. Sai aka ƙara jan wata irin busa wajen ya ɗauki sowa. Sai ya hango Taj ya shigo tsakiyar taron nan. Baƙin wando ne a jikinsa sai rigar saƙi bula. Ga wata sarƙa ta farin murjani a wuyansa. Yana shiga filin kuwa sautin kiɗan ya canza zuwa wasu ganguna da suka saka Faruk tsayawa kallon ikon Allah. Ba zai yi ƙarya ba, kiɗan ya yi masa daɗi a kunnuwansa. Taj ya ƙasa ƙasa ya ɗago sama. Sai wani ya fito ya shigo filin ya yi masa jinjina irin ta manyan 'yan daba. A lafiya Taji jinin Yarbawa, ba ka gudu ka bar abokan gaba, da ka gudu gara ka faɗi. Aka kwaso wata ashariya mai idigami da ta sa Faruk ratsa a tsakiyar taron. Ya kamo hannun Taj da ya jiyo fuskarsa ɗauke da murmushin da baka raba su da shi. Ko shi zai ba da shaida akan Taj baya shan komai yanzu, amma wannan alamar ta ya taɓa sha a baya na bayyana akan labbansa. Ɗan mama, ya faɗi cikin maganarsa da ta zame masa jiki. Taj ya muka da kai? Dariya yi. Allah ya ƙara maka lafiya ɗan mama. Ni fa kam ya yi min clearance, shi yasa ka gan mu nan muna ɗan raƙashewa. Mataccen ce ta kira ka ko? Nan fa ta fito ta sha wasu korayen kaya yacce ka san bishiyar lemon tsami za ta yi mana eya ne, amma ban yi magana ba saboda ba na son ran babba ya ɓaci. Kai kawai Faruk ya girgiza yana ƙoƙarin danne dariyar da ya ji ta taso masa. Ya riga ya hango shigar Momi matan kafin ya ganta, kawai yadda Taj ya faɗi magana. Ba jimawa zami ba, zuwa 6 kowa zai ɗaware insha Allah. Dan Allah kar ka ce wani abu, ka san ina ɗan ganin kanka da gashi. Kan dai Faruk ya sake girgizawa. Dan Allah kar ma a kai shidan Taj, kuma kar ka bari a yi wani abu da bai kamata ba. Salut Taj ya yi masa, yana juya ya kalli masu kiɗan nan kafin ya ce a ɗan buga ɗan mama ganguna dan Allah. Kafin Faruk ya numfasa kuwa sun fara buga gangan nan ana ta tafa masa. Dole sai da ya murmusa, da akwai kuɗi a jikinsa ma sai ya basu. Amma dole in ya shiga ya fito ya ba Taj wani abu. Sai kawai ya karkata ya nufi hanyar da za ta kai shi ɓangaren mama babba. Bai juya ba ne, da ya jiyo da ya ga Zamzam da take tsaye tana kallon shi har ya ɓace mata. Don kwana ya sha, sai ta kalli rigar da take ɗaure a ƙugunta tana rasa abin da take ji ko take tunani ma. Kawai sai ita ma ta juya tana nufar inda ta fito. Ji take ba ta da wani dalili na ƙarasa kallon wannan kiɗan. Lokacin da ta koma ɓangaren ma har an zo da Rehana. Sai dai wannan ƙanwar baban nasu da suke kira Amma Hasi, ita ce ta zo ta haɗa kan kowa ta ce za a tafi. Dan ba motocin da suka kawo su ba ne za su mai da su. Matan nan bata huta ba sai da ta ga kowa ya fice. Da suka haɗa ido da Zamzam sai ta ce mata ke ma ki samu ki koma gida dan babu wani siyan baki da za a yi. Mu ma da mun ƙara kimtsa mata gida za mu tafi. Ai ko bata ce ba ma Zamzam ba za ta zauna ba. Ita da Amma Hasi ba sa shan inuwa ɗaya. Wani irin raini matar take da shi.
Gani take kamar tafi ƙarfin talaka ya raɓe ta. Sai ka rantse da Allah a yadda take ɗaukar kanta ba su da dangi na nesa ma balle na kusa a ƙauye. Zamzam ta so dai ta ga Rehana ne kafin ta tafi, amma yadda Amma Hasi ta yi bake bake ta tabbatar hakan ba zai samu ba. Tana hanya fita daga gidan ne tana tunanin za su yi waya da Rehanan kawai. Tana fita ta hango shi yana shirin hawa mashin. Wandon ɗazu ne a jikinsa, amma ya mai da wata riga. Mai dogon hannu ce da wuya da ake kira turtleneck. Ko zafin da ake a garin ma baya ji, ta ayyana a zuciyarta, tana ƙara da tambaya da ko ina za shi, tare da bawa kanta amsa da oho duk a lokaci ɗaya. Sai ka ce wanda ya san tana maganan shi, sai ya jiyo da kai. Ta ɓarin nan, inda wannan zanen layukan yake akan fuskarsa suka haɗa ido. Ya ganta, ya dai sake ɗauke kansa ne bayan laɓansa sun motsa. Tsaki ya ta furta a zuciyarta, ta girgiza kai tana faɗin Allah ya kyauta maka, ta furta a fili. Kafin ta yi saurin ƙarasa tana yi wa mai adaidaita sahun da ya kawo wasu mata magana. Ko ciniki bata tsaya ta yi da shi ba, da ta gaya masa inda za ta je ya faɗi kuɗin sai ta shiga kawai. Dan yamma ta yi sosai, gashi ta tabbatar sai sun samu cunkoson ababen hawa a hanya. Ita da ta shiga gida sai magariba ko ma bayan an idar. Haka suka hau titi da tunani ɗaya da yake yawo a cikin kan Zamzam. Ta san watan Jun ne, ta tsinci kanta da tafiya lissafin watanni nawa suka rage kafin a riski August. Sai take tunanin to daga wani wata ne ma ake fara ruwan sama. Da an fara ruwan ne yake zuwa da tsawa kuwa, ko sai damuna ta kan kama. Ai ta windo ɗin ɗakinta tana iya ganin saukar ruwan idan ana yi, tunda sai ta rufe gilashin jikin gudun kar feshi ya jiƙa mata ɗaki. Amma daga nan tana iya hango sararin samaniya kuwa? Za ta iya gani idan an yi walƙiya? So take ta gani, ko sai ta fito tsakar gida. Ita dai kam so take a fara ruwan sama, so take ta ga an yi walƙiyar nan ta haska falau. Za ta nutsu akan wannan layukan da take a sararin samaniya, saboda ta haɗa wannan hoton da na fuskan mutumin nan da ko sunan shi bata sani ba. Ta ga menene bambancin su. To ma menene a fuskar tashi da wuyan shi? Ɗakin da take ƙarewa kallo, fentin ruwan toka ne da shekaru suka sauya masa kamanni, da hawa wani farfari yake ta wasu ɓangarorin. Ɗakin ƙarami ne, don ko katifar ta ma ƙarama ce, irin ta 'yan makaranta, sai sif ɗin kayanta da ta ma yi mata kaɗan, don akwai akwatuna har da jaka da suke can saman sif ɗin. Ta kuma buga abin rataye kaya a jikin bango ɗaya na ɗakin, nan take rataye jakunkunanta da wasu cikin kayanta ma. Daga kusurwar ɗakin ta gefen sif ɗin, akwai ɗan ƙaramin tebur irin na roban nan haɗi da kujerarsa. A ƙasan teburin ne ma za ka hangi tarin takalmanta da ta jera su. Yadda du za ta yi manejin space ɗin ɗakin kar ya cushe mata tana wannan ƙoƙarin. Dan filin da ya rage idan ta shimfiɗa da duma sallah babu wajen da za ka samu kuma. Ta tsayar da idanunta a kan rigar nan. Rigar shi ruwan ƙasa ce mai duhu sosai, kuma ita ma dai turtleneck ɗin ce. Jiya haka ta ɗauko rigar ta ajiye akan katifarta tana ta kallonta, kamar idan ta tattara hankalinta akan rigar za ta yi magana ta amsa mata tambayoyin da suke ta shawagi a cikin kanta. Da ta kai rigar hancinta ta shinshina sai ta ji dariya na neman kubce mata. Kuma ta sake shinshina ne saboda bata ji alamar ƙamshin turare a jiki ba. Abin da hancinta ya je mata ba wari ba ne. Rigar wani irin abu take, wani abu malli da bata taɓa sanin akwai shi ba. Dan da ita yadda take kallon maza, in dai baka ƙamshin turare, to kana tsami ko na rana, zufa ko ma dauɗa. Ke kika ɗaukar min ƙwai a kicin? Magana Ubaida da take a kufula ta kutso mata cikin kai, daidai lokacin da ta ji shigowar wani ƙuda a sukwane, kamar yana jiran a ɗaga labulen ne ya samu hanya yana kuma gayyato mata ‘yan uwansa da suka rufo masa baya. Ta kalli yadda Ubaidan ta hankare labulen tana haɗe shi ma da jikin bangon ta dafe. Ki sakar min labule Ubaida, kin san ƙudaje za su shigo min kuma ba na so. Zamzam ta faɗi a hankali saboda yau ita ma ba ta neman tashin hankali da kowa. Ina tambayar ƙwaina da kika ɗauka kina min magana wani banzan ƙuda. Gyara kwanciyar ta Zamzam ta sake yi. Ina ƙwaina malama? Cewar Ubaida. Sai ki haɗu da ke da wanda ya ce miki ni ce na ɗauki ƙwan naki ku zo ku matse ni in fito miki da shi. Ai kamar ta watsa Ubaida ruwan zafi sai ta fara ɗaga murya. Kar fa ki ga ana miki shiru, babu wanda yake tsoron ki a cikin gidan nan. Nasiba ta ce min ke kika shiga kicin ɗin. Ta shiga kicin ɗin ɗazu tabbas. Ruwan Lipton ta dafa ta dawo saboda mara da ta ji tana mata karta. Tana tsaye a kicin ɗin ya tafasa ta samu kofi ta juye ta fito. Tsaki ta ja tana juya kwanciyarta. Har Ubaida ta ƙaraci surutun da ta saki labulen bata tanka mata ba, duk da ta ji zafin ƙatuwa asara da ta kira ta da shi. Amma haka ta danne ta ƙyale ta. Dan da dai daga ita har Nasibar babu wanda za ta iya ɗaga hannu ta da keta. Sun gwada har.
Har yi mata taron dangi sun gwada, ta haɗa su ta yi musu lilis. Shari'a har gaban Baba Alhaji. Ubaida na faɗa masa haƙorinta girgidi yake inda Zamzam ɗin ta gabza mata naushi. Babu wanda ya ji daɗin yadda Baba Alhaji ya haɗa su ya musu faɗa su duka. Amma tun lokacin babu wadda ta sake gangancin tararta da dambe. Sai dai cacar bakin da yau ko ƙarfin biye musu ma ba ta da shi. Ƙarar da wayarta ta yi ne sa ta tashi ta ciro ta daga cikin cajin da ta saka. Ta riga ta san Rehana ce, da murmushi ta ɗaga kiran haɗi da kara wayar a kunnenta tana faɗin, "Rere amaryar likita. Ai ban ɗauka ma zaki tana da ni a kwana 2 kacal ba. Ke da aka sa a ɗaki ana ta miki alluran soyayya?" Dariya Rehanan ta daga nata ɓangaren. "Kina da magana banza wallahi. Ai da fushi ne, sai na tuna baki da kan gado. Ba lalle ma ki gane zuciya ne ba. Gara in kira in faɗa miki sai in ƙara tafiya wani fushin." Wannan karan Zamzam ce ta yi dariya. "Me na yi, Faɗi matu?" Duk da ba ta ganin Rehana ta san hararta take. "Wai kawai sai na neme ki na rasa, Zamzam. Ko kowa zai gantalar da ni, ai ban ɗauka kina ciki ba. Kuma na dinga kiran wayarki a kashe. Kin san yadda na shaƙa? Sai su Shamsiya fa su huɗu aka bar min. Suka dinga wani ɓarɓare da ya zo da abokan shi. Shi da kansa sai da ya ce kina ina bayan sun tafi. Na ce ai zazzaɓi ne ya kama ki." Zamzam ta katse ta da, "Ciwo kika ɗora min?" Sai suka yi dariya a tare. "To uwar me kike so in ce?" Zamzam na dariya ta amsa da, "Ke wannan amma Hamsi ɗin ce fa tana gani na ta ce in tafi gida ba za a yi sayan baki ba. Wai su ma gidan za su ƙara gyara miki su tafi. Na ga ta yi bake bake ne, na san ba za ta bani in shigo mai magana ba. Kuma kin san ni ba na son damuwa. Ga wayata ma ashe ta mutu, tana cikin jaka ban kula ba, sai bayan da na dawo gida." Salati Raihanan ta ja tana direwa. "Amma tana da matsala wallahi. Dan Allah ki yi haƙuri. Duk da na ja haushi sai da na yi tunanin dole akwai dalilin da ya sa kika tafi. To da baki kira ni ba ne kuma na ƙara ƙulewa." Zamzam ta girgiza kai. "Ina zan kira ki ke da kike kan tsintsin soyayya? Ke banza, kin san me ya faru? Fita ne kallon kiɗa ƙofar gidansu da kanki fa, zip ɗina ya buɗe. Gashi kin san wannan siket ɗin nan ne wanda ya mugun matse ni, daga ni sai pint." Dariyar da Rehana ta kwashe da ita har da tari ya sa Zamzam ta watsa mata zagi, amma ta kasa tsaye da dariyarta. "Inna lillahi! Wai zuwa kika yi musu firisho, ƙawata?" Dariyar da Rehana take da kuma yadda ta yi magana, sai ita ma Zamzam ta murmusa. "Ban sani ba, ai na fasa baki labarin tunda wulakanci zaki min." Hira suka ɗan taɓa bayan Raihanan ta gaji da jera mata magiya akan ta faɗa mata ya aka ƙare, amma ta ce ta fasa. Kafin su yi sallama ne take tambayar Zamzam ɗin yaushe za ta je. "Ke ba fa yanzu ba, ki bari mijinki ya gama hutun shi ya koma wajen aiki sai in shigo." Akan hakan suka yi sallama, kuma duk nacin kira kan kira da Raihana take mata akan ta taimaka ta je, furtaki. Da kawai sai ta je suna haɗa idanuwa da Kamis, me ma za ta je yi wa Raihanan ko sati ɗaya da aurenta ba a rufa ba? Da ya fushi ta huce ya fi a ƙirga. Zamzam bata shirya zuwa gidanta ba sai da ta cika sati 3 cir. A waɗannan satukan, na farko ne kawai ta ɗauka Faruk na faɗo mata. Rigar tashi ma da take rataye, da za ta yi wanki ta haɗa ta wanke da ita, ta kuma ninke ta ta saka ta a can ƙasan kaya. Ita da take da abubuwa da yawa, ina za ta tsaya wani tunani da ba zai amfane ta ba? Ko ranar Litinin ɗin bata gama shirya ba, Hajiya kawai ta samu a ɗaki take ce mata za ta fita, tana ɗora da, "Gidan Rihana zan je, ko da kin ga na yi yamma sosai ban dawo ba." Sai Hajiya ta ƙure ta da idanuwa. "Amma kin san yanzu dai ba kamar da ba ne ko Zamzam? Ba zai yi ki dinga sintirin zuwa mata gida ba ko da yaushe. Ke ma ki nutsi ki fitar da naki mijinki aure." Ta san babu wanda ya damu da lamuranta a faɗin gidan nan, a ciki kuwa har da Baba Alhaji. Hajiya ce ma takan nuna kamar ta damu wani lokacin, tunda in ta fita ta yamma takan ce, "Kin daɗe fa, ki daina bari yamma tana yi miki a waje haka." Amma sau nawa za ta zirma yafinta ta fice ba tare da kowa ya damu ba, da kuma da babu wanda zai tambaye ta daga ina take. Yau da ya kamata a ce wannan 'yar kulawa da ta samu ta ji daɗinta, sai ta ɓata mata rai. Gidan Rihana fa ta ce za ta je, ko dai Hajiyayin bata ji da kyau ba ne. Ta kasa cewa komai, har ta fice maganganun dawo mata suke. Ta nutsu ta fitar da miji. Wace irin nutsuwa? Sai kawai ta sauke numfashi tana samun Napep ta shiga. Sai ma da suka kama hanya tukunna ta tambaye shi nawa za ta bashi.
Abokan hira. Lallai a wannan labarin Zamzam za ta sha gwagwarmaya. Ga duka alamu dai Zamzam abin tausayi ce. Ga duka alamu ita ɗin ba kowa ba ce, ba wata mai gata ba ce. Kuma ga duka alamu za ta sha gwagwarmaya a nan gaba. Ku dai ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.